الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Ba haka yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa rahamarsa da yardarsa da amincewarsa ya sake nuna mana wannan wata mai albarka na Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wanda ya dace a yau ranar 3 ga wata, daren 4 ga wata kamar da Imam ya faɗi, kuma wanda ya dace da ranar Juma'a mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a matakin farko da ya cika ni'imarsa a kanmu, ya gafarta kurakuranmu, da rahamarsa ya saka mu cikin bayansa da za su dace da alkhairai da albarkatu da kuma rahama da gafara da ke cikin wannan wata mai daraja. Jawabi ya gabata daga bakin shi Imam da kuma Malam Ismail shugaba, sun faɗi iya abin da za su iya, Allah ya yafe musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. A yi haƙuri kamar da suka yi ta faɗi, kuma muka sanar ranar Asabar da muka rufe karatu cewa a yau insha Allah muke sa rai mu buɗe wannan karatu da izinin Allah. To na iya ƙoƙari na da taso saboda cika alƙawari gaskiya, amma kafin na shigo nake sanar da shi irin uzurin da nake fama da shi. To amma saboda muhimmancin alƙawari ya dace mu zo mu tabbatar cewa an fara wannan karatu ko an buɗe shi, saboda mutane su san cewa da izinin Allah an fara, kuma wanda suke nan su sanar da wanda ba sa nan cewa insha Allahu ta'ala daga yau karatun wannan masallaci na mai albarka, Darus Sunna, masallacin Bello Master, an buɗe insha Allahu ta'ala. Shi ɗan uwa Allah ya yafe masa, ya gafarta masa, da sauran mamatanmu baki ɗaya, Allah ya musu rahama. Wannan alkhairi da suka assasa, muna roƙon Allah ya sa shi a mizanin su. Mu da muke ta ƙoƙari wajen mu ga cewa mun ci gaba akan wannan aiki, Allah ya mana jagora baki ɗaya, da mu da shugabannin wannan masallaci da sauran ku al'umma wanda kuke ba da goyon baya wajen aiwatar da shi, muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa. Mas'alar da kaɗai mai yiwuwa nake so na jawo hankalinmu a kai a matsayin jawabi na buɗe wannan ainihin wato gagarumin karatu na Alƙur'ani mai girma shine tunatar da mu wata ƙa'ida wacce ita ce take taimakawa ɗan adam, musamman musulmi, wajen fahimtar Alƙur'ani a lokacin da ake karanta shi don ya amfana da shi. Domin Karanta Ƙur'ani kaɗai ko saurarensa kaɗai ba tare ba da fahimtarsa da fa'idantuwa da shi baya zamantowa wani abu mai muhimmanci a wajen mutum. Domin amfanin karatun shine a yi aiki. To kuma ba ko da yaushe da mutum yake fahimtar abin da yake karantawa ba, sai ya kiyaye wasu ƙa'idoji da yake da muhimmanci a kiyaye su. Wannan shi yake ba da mutum dama ya fahimci abun kuma ya masa tasiri a rayuwarsa da izinin Allah. Mun sani cikin karatun da muka yi na rufe karatukanmu na sati-sati, to yana daga cikin muhimman al'amura da suke da alaƙa da watan Ramadan shine mudarasa na Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da alaƙa babba da watan Ramadan. Kasancewan saukowa na farko a watan Ramadan aka yi, shi yasa ma ake kiran watan shaharul Qur'an. Sannan na biyu, ga shi nan Annabi da Jibril alaihi salam a rayuwarsa, a dukkanin watannin Ramadan da ya yi a rayuwarsa kusan guda 9, sun yi ta bitan Alƙur'ani shi da Jibril alaihi salam. Wannan ya isa ya nuna maka lallai akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Alƙur'ani da wannan wata mai daraja na Ramadan. Shi yasa da watan ya kama, a ko'ina sai ka ga ana ta karanta Alƙur'ani, ana bitan Alƙur'ani, ana tafsirin Alƙur'ani. Saboda me? Saboda a tunatar da mu cewa lallai watan nan watan Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da rahamansa ya ƙara mana fahimtar Alƙur'ani, ya sa mu cikin waɗanda suke amfana da Alƙur'ani. A arama, akwai ɓangaren aya ta 37 a Suratu Qaf wacce nake so mu kalla a taƙaice, ya zamanto shine abin da za mu yi shimfiɗa da shi. In ban manta ba dai, bara mun karanta Suratul Muzammil ko? Bana ina sa ran insha Allah ta'ala, ina jin Suratul Muddathir ita za mu karanta. To ba mu kai nan ba. Can da Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama bayani sai yake cewa inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
A wannan ɓangare aya ta 37 a Suratul Qaf, ko a wannan ayar, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi bayani tun daga farkon surar na al'amura muhimmai da ya kamata a jawo hankalin masu imani a kai, sai ya faɗi wasu ƙa'idoji guda uku a ƙarƙashin wannan aya, wadda da su ake fahimta kuma a amfana da Alƙur'ani. Allah ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Wannan shine abu na farko. Aw alqa sam'a shine na biyu, wa huwa shahid. Suka ce idan kana son amfana da Alƙur'ani, to a lokacin da ake karanta Alƙur'ani ka tattaro zuciyarka gaba ɗaya ka miƙa ta wajen Alƙur'ani. Na biyu, a samu me? A samu saurare, saboda ji daban, saurare daban. Ta yiwu kana ji amma kana wata lalurar daban. Za ga wani shi yana zaune yana jin amma yana wasu hidimomi, yana danna waya, yana kaza, yana kaza. Wannan ji yake ba saurare yake ba. Duk da yana wajen amma baya saurara, domin ba lallai ba ne ya fahimci abin da ake. Da haka dole a samu assam na al-isgha. Sannan wa huwa shahid, ka zamanto zuciyarka tana wajen.
Kar ka zama absent minded. Akwai mutumin da za ga shi yana nan, amma tunaninsa yana gida, tunaninsa yana kasuwa, tunaninsa yana wani waje. Sai zamanto zuciyar ta zamanto ba ta tare da karatu. To idan ɗan adam musulmi yana son ya fahimci Alƙur'ani, to dole sai ya kiyaye waɗannan ƙa'idoji guda uku. Da haka malamai suka ce, da Allah ya ce, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb. Wanda yake amfana da Alƙur'ani shine wanda yake da alqalb. Alqalb a nan suka ce shine lafiyayyar zuciya. Dama zuciya kala nawa ce? Akwai qalb wacce take alhayy, akwai kuma almayyit. Misali, Allah ya faɗa mana in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Sai ce liyunzira man kana hayyan. Hayyan ay hayyul qalb. Mutumin da yake amfana da Alƙur'ani na farko shine wanda yake da zuciya wacce take rayayyar zuciya, ba matacciya ba. Idan zuciya ta riga ta mutu, to ba yadda za a yi mutum ya amfana da Alƙur'ani ko ya fahimci Alƙur'ani. Wannan ƙa'ida ta farko kenan. Idan kana son Alƙur'ani ya ma tasiri kuma ka amfana da shi a lokacin da ake karanta shi, to ya zama zuciyarka rayayya ce. Dukkanin abubuwa da suke kashe zuciya da cututtuka da suke samun zuciya, ka yi ƙoƙari ka ga cewa zuciyarka ba ta kamu da waɗannan musibu ba, domin waɗannan cututtukan su suke kashe zuciya. To idan kuma zuciya ta riga ta mutu, to ɗan adam ma ya riga ya mutu. Saboda idan ka ga ka yi tasiri, zuciyarka ta yi tasiri. Ko ba haka maganar take ba? Ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Zuciya idan ta gyaru ta zama rayayya, to nan ne ake samun amfani da kuma tasirin Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ba za ta yi tasiri a zuciya wacce take matacciya ba. Ina fatan mun fahimta. Muna roƙon Allah ya sa zukatanmu su zamanto rayayyu ne. Ƙa'ida ta biyu shine aw alqassam, ya zamanto ka karkatar da jinka gaba ɗaya zuwa ga abin da ake yi na karatu. Idan ya zama ji kake yi ba saurare kake yi ba, ba za ka fahimci abin da ake yi ba. Wanda yake saurare shine wanda ya ba da attention ɗinsa, ya ba da zuciyarsa ɗin nan rayayya, ya kasa kunne da kyau don ya saurara. Wannan a kowane majalisi kuma a duk inda ake karatu, idan kana son ka amfana kuma ya ma tasiri, so an samu mai al-isgha. Dole ka karkato da wato jinka a wajen karatu. Sannan abu na uku ya zamanto wa huwa shahid. Shahid ay shahidul qalb, hadirun ghairu ghaib. Kar ka zamanto absent minded yadda muka faɗi da. Yanzu misali ana karatun nan, ko kana wajen malami kana karatu, kamar yadda ɗazu na ji prof yake faɗi wa ɗalibai, ana karatu kai ka kwanta, ƙila ma ka ɗauki waya kana danne-danne, akramakallahu me kake yi kenan? Kaga ba saurare kake yi ba, kuma zuciyarka ba ta wajen. Wani abu kake yi daban, kuma ba za ka fahimci me ake yi ba. Kuma ka keta ƙa'ida da tsari na majalisi na karatu. Za ga wani ya zo maybe wani ma bacci yake yi, wani ya kwanta ya ɗaga ƙafa ɗaya ya ɗora a kan ɗaya. Abubuwa da yawa za ka ga suna faruwa a majalisi na ilimi wanda suke ba su dace ba. Wanda zai nuna maka cewa da yawa mutane suna wajen amma zuciyarsu ba ta wajen. To sai ga wani lokaci maimakon ma su su amfana, wanda ma yake buƙatar ya amfana sai ya zama sanadin da za su kautar da hankalinsa. Saboda haka dole ne ka sani cewa waɗannan hawas ɗin su ne waɗanda ake neman ilimi da su. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai tambaya ta musamman a kansu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Zuciya da ji da gani, Allah ya ce zai tambaya ta musamman a kansu, saboda ba yadda za a yi mafi yawa waɗannan ɓangarori na jiki da su ake neman ilimi. Dole sai zuciya ta zamanto buɗaɗɗa kuma ta zamanto rayayya, sannan ya zamanto akwai saurare, saurare na basira, kuma ya zamanto ana kallon abin da ake yi. To ta wannan ake gane karatun kuma a amfana da shi. Wannan shimfiɗa na yi ne don na tunatar da mu muhimmancin mu zamanto masu lura cewa ba kaɗai zuwa wajen karatu ba ne ake buƙata. Duk da cewa majalisi na ilimi majalisi ne da ya bambanta da sauran. Wuri ne wanda mutum zai zo ko ba don Allah ba yana iya samun rahama ko gafara. Saboda wannan ƙa'idar da Annabi ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam game da waɗannan mala'iku as-sayyahun wanda suke yawo suke neman a ina ake karantar da ilimi, a ina ake ambaton Allah, ake yin wa'azi, ake karanta Qur'ani. Kaga mun karanta a hadisi cewa duk inda ake karanta Alƙur'ani mala'ikun Allah suna halarta. Ko ba haka ba ne? Ana bitan Alƙur'ani su zo su kewaye wajen, Allah ya saukar da rahama, yayi alfahari da mutane. Sannan ga mala'ikun da su aikinsu shine ɗaukar sunaye na duk wanda ya halarci majalisi na ilimi su kai wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya shaida masu cewa duk wanda ya halarci wannan waje Allah ya masa gafara. To kaga duk da wannan, bayan gafara kana buƙatar ka amfana da abin da ya kawo ka. To idan zaka zo baka ba da ainihin wato kulawa ba wajen ka fahimci abin da ya kawo ka, sai zamanto baka amfana ba. To kaga wannan sai zama abun bai ma tasiri ba, bai ma amfani ba. Duk da ta iya yiwuwa ka samu gafara misali don albarkacin zuwa, to amma kuma me ka amfana da shi wanda zai amfane ka a rayuwarka? Baka amfana da komai ba saboda me? Saboda baka saurara da kyau ba, kuma baka ba da kulawa yadda ya kamata ba. Don haka muke jan hankali cewa lallai mu dage mu ga cewa a duk inda muke zuwa karatu, to mu dage mu rinƙa yin saurare na basira, muna ba da ainihin wato kulawa ta yadda za mu ji abin da ake yi kuma mu amfana da shi saboda ya mana tasiri. Domin wannan shine amfanin zuwa. Idan za mu rinƙa zuwa karatu sannan ba mu fahimci komai ba, ba mu amfana da komai ba, kaga har yanzu akwai matsala kenan. Akwai matsala, domin ai babban maganin matsala ta rashin sani shine karatu da tambaya. To ka zo wajen karatu kuma baka ji komai ba. Yanzu misali, hatta addu'a wannan wa huwa shahid ɗin nan, ka ɗauki misali. Annabi ya faɗa mana mutumin da yake addu'a amma zuciyarsa ba ta kan addu'a. Allah baya karɓar addu'a min qalbi ghafilin. Lahi. Zuciyar kawai saboda dai mun saba ka haddace rabbana rabbana rabbana, ko wanda duk rabbanan Qur'ani nan ya haddace. To sai zama abun kaman wasa kawai da waƙe ne, rabbana rabbana rabbana. Da haka yana rabbana yana wani abu daban fa. Akramakallahu. Kana roƙon Allah kuma kana wasa.
Kana roƙon Allah kana danna waya, kana roƙon Allah kana yin wani abu. Akwai damuwa, akwai damuwa. Bai yiwuwa ka zo wajen Allah kana roƙonsa, ko gaban wani babba ne ka je, ko sirikinka ne, kana magana da shi kuma ya ga attention ɗinka yana wani wuri, kana yin wani abu daban. The next time abin da zai faɗa shine "You are not serious." Ko ba haka ba ne? Ƙila in wani abun kirki ne za mu ce da Allah wannan is not serious, ba mutum ba kamilin mutum ba ne, ƙyale shi kawai. Me dalili? Saboda baka nuna cewa wannan abun yana da amfani a wajen. Irin wannan ne za ka ga ana sallah yanzu, kaso da yawa daga cikinmu za ka ga mutum za a yi sallah da shi a masallaci, amma da za ka tambaye shi wace sura imam ya karanta a sallar, wallahi bai sani ba. Ko dai ya ji ya manta, sai dai ka ji mutum ya fara kame-kame cewa to ina dai tunanin kamar fa akramakallah kana masallacin kana bayan liman, amma kuma kana cewa kamar yaya? Kaga automatically ya nuna cewa baka wajen, jikinka ne kenan, amma zuciyarka me baka zama shahid ba. To a irin wannan hali ne manzo Allah ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam, mutum zai yi sallah ya gama sai yayi dage da ƙyar ya tsira da rabin ladan sallah. Saboda daidai concentration naka da yadda kai ba da hankalinka a wajen ibadar, gwargwadon me, gwargwadon ladan da zaka samu. Wannan shine abin da nake so na jawo hankali. Saboda da yawa kaga musamman lokacin wayan nan, abubuwa da yawa suna cikin abin da yake distracting. Zaka ga mutum yana majalisi na ilimi amma yana danne-dannen waya. Kaga shi ba huwa shahid ba ne, shi shahidun akan wayansa ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Kana majalisin ilimi amma hankalinka yana wani waje, kana yin wani abu, ba za ka fahimci me ake yi ba. Wannan ba muna cewa dole a nan ba ne, a'a, a duk inda ka sami kanka, in dai kana son ka fahimci karatun da ake yi kuma ka amfana da shi, to fa dole sai ka ba da ainihin kulawa, kuma sai ka yi saurare na basira, kuma ka tattaro zuciyarka akan abin da ake yi. Saboda wannan shine abin da ya kawo ka. Annabi ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya bar gidansa ya taho masallaci misali dan ya karantar da ilimi ko ya saurari ilimi, ya ce fa huwa kal mujahidi fi sabilillah, daidai yake da mutumin da ya fita jihadi fi sabilillah. To zaka fito irin wannan babban jihadi kuma ka zo ka yi wasa, kaga ba daidai ba. Saboda haka ina kira zuwa gare mu da cewa mu dage mu ga cewa mun shiga cikin waɗanda Alƙur'ani zai zame hujja gare su don sun saurare shi, sun yi aiki da shi, ya amfane su, ba waɗanda Alƙur'ani zai zame hujja a kansu ba. Domin Annabi ya faɗa mana wasu Alƙur'ani zai zame masu hujja saboda me? Saboda sun karanta shi, sun yi aiki da shi, sun amfana da shi, don haka ma zai jagorance su har ya nema musu ceto a wajen Allah Maɗaukaki ranar alkiyama, ya kai su zuwa aljanna. Wasu kuma Alƙur'anin zai zame masu hujja a kansu saboda ko dai sun ji ba su amfana ba, ba su yi aiki da shi ba, ko kuma sun yi wasa, sun yi shirme a lokacin da ake karanta musu shi, sai zama kamar siffa ce ta waɗanda suke maƙiya Alƙur'ani da suke cewa a daidai lokacin da ake karantawa ku yi ta shirme don kar ku saurara. To kaga irin wannan ɗabi'ar sai ta sa Ƙur'ani ya zame mutum mai hujja a kansa ta yadda zai zama sanadin halakarsa, Allah ya tsare mu. Da haka mu dage mu zamanto waɗanda Alƙur'ani zai cece su, ya zame musu hujja, ya amfane su a duniya, ya kuma amfane su a ƙiyama, ba waɗanda ba za su amfana da shi ba, domin ba mu da wani abu da ya wuce Alƙur'ani. Wannan shine babban kira da nake gare mu, kuma yana daga cikin abubuwan da Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah ya faɗi a cikin Al-Fawaid, hatta mutumin da baya ba da kulawa wajen sauraron Alƙur'ani, ana karantawa bai saurara da kyau ba, bai amfana da shi ba, ana lissafa shi cikin waɗanda suka ƙaurace wa Alƙur'ani. Da haka idan kana kallon maratib na hajrul Qur'an, wannan yana ciki, wanda Allah da kansa ya faɗa mana cewa manzo Allah ya faɗi a suratul Furqan, wa qala ar-rasulu ya rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ibn al-Qayyim ya faɗe su a cikin Al-Fawaid, hajrul Qur'an, rashin sauraron da ba da himma wajen kulawa da fahimtar shi ma wani ɓangare ne na ƙauracewa Alƙur'ani, wadda abin zargi ne kamar yadda wannan aya ta tabbatar. Saboda haka mu dage mu zama cikin waɗanda suke amfana da Alƙur'ani ta hanyar ba da kulawa da Alƙur'ani matuƙa wajen karantawa da saurare. Magana ta kusa da ƙarshe, kamar da na faɗi, lallai watan Ramadan wata ne da yake da alaƙa matuƙa da Alƙur'ani. Saboda me? Saboda saukarwa na farko da aka yi wa Alƙur'ani a watan Ramadan, a daren Lailatul Qadr. Mun san wannan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kamar da hadisai suka tabbatar da waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Na biyu, mudarasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da Jibril alaihi salam a duk Ramadan na Alƙur'ani, har a shekara ta 10, wacce ita ce shekara da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azuminsa na ƙarshe a cikin azumoma guda 9 da ya yi a rayuwarsa, ma'ana azumi na shekara 9. A wannan shekarar sau biyu suka yi bitan Alƙur'ani daga farko har ƙarshe. Kenan sun yi wajen sauka nawa kenan? Sauka biyu za a ce, kamar da hadisin Abdullahi bin Abbas ya nuna. To idan muka kalli wannan, zai ba mu dama mu fahimci cewa lallai Alƙur'ani da azumi suna da alaƙa sosai. Shi yasa malamai da yawa suke cewa cikin abin da yake saka azumi yayi tasiri kuma ya zama ya amfani mutum matuƙa, kuma ya ƙara wa azuminka daraja, ya ƙara masa inganci da quality, akwai kula da Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani da bitan Alƙur'ani. Shi yasa yake da muhimmanci a wannan wata na Ramadan ya zama ka mamaye lokacinka wajen karatun Ƙur'ani da sauraron Alƙur'ani da ƙoƙarin fahimtar Alƙur'ani. Wannan shine ɗabi'a ta magabatanmu. In ka duba za ka ga suka hatta tun daga watan Sha'ban wasu cikin magabata suke jingina kowane nau'i na karatu su fuskanci Alƙur'ani kawai. Shi yasa suke kiran Sha'ban shahrul qurra. Su fuskanci Ƙur'ani saboda me? Saboda ba da muhimmanci ga Alƙur'ani. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idan kana so ka gane alaƙarka da Allah, to ka kalli yaya alaƙarka da Alƙur'ani take. Gwargwadon yadda kake damuwa da Ƙur'ani, gwargwadon ƙimarka da darajarka a wajen Allah. Gwargwadon yadda Alƙur'ani bai da wata daraja ko muhimmanci a wajenka, gwargwadon yadda kai ma baka da muhimmanci a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda Allah ya faɗa mana, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. An ce wa sawfa tus'alun saboda shi annabi ya damu da Alƙur'ani, amma san cewa Allah ya san cewa daga cikin al'ummarsa akwai wanda ba su samu da Alƙur'ani, shi yasa ya ce zai tambaye mu a kiyama ya muka riƙe Alƙur'ani. Sannan ya ce sad wal qur'ani dhikr. Saboda haka gwargwadon damuwa da Alƙur'ani, gwargwadon darajanka a wajen Allah. Gwargwadon yadda baka damu ba da Alƙur'ani, gwargwadon yadda Allah ma bai damu ba da kai. Bisa Sheikh bin Baz ya ce in kana son zuciyarka ta rayu, imaninka ya ƙaru, kuma ka zama cikin waɗanda suke ƙoƙari wajen bin Allah subhanahu wata'ala, to dole ya zama kana da abin da ake kira alwirdul yawmi li tilawatil Qur'an. Me tsarin da kake da shi cewa a kullum zaka karanta Qur'ani, kai bitan Alƙur'ani, ba sai a Ramadan ba. Kai.
Kai ɗauki shawara maganar na Aisha radiyallahu anha, Annabi yakan so duk abin da ya fara kuma ya yi sustaining ɗinsa ya ci gaba. Kar ya zama kawai a Ramadan ne za ka yi ta karanta Ƙur'ani, kana sauraron Ƙur'ani, ana gama Ramadan kai ma ka saka full stop, capital full stop ma, sadaqallahu alazim. Da haka tsakaninka da Ƙur'ani sai dai ku haɗu a sallah. Akwai da yawa musulmi haka. Ta yaya za a yi matsala ba zai yawa ba? Kana musulmi ba ka da wata ƙa'ida ta cewa a kullum za ka karanta aya kaza ko sura kaza ko izu kaza a Ƙur'ani, kuma kana musulmi? Ta yaya zuciyarka za ta rayu? Ta yaya za a yi imaninka ya haɓaka? Ta yaya za a yi ka fi ƙarfin zuciyarka, ka iya fin ƙarfin shaiɗan? Ta yaya za a yi ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala ba ruwanka da littafinsa? Akwai matsala da yawa. Saboda haka bayan Allah dole mu koma mu riƙe Alƙur'ani yadda ya kamata. Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon kiyayewa. Allah kuma ya saka mu cikin bayinsa waɗanda suke damuwa da littafinsa, ya kuma saka mu cikin waɗanda Alƙur'ani zai zame musu hujja ba wanda zai zama hujja a kansu ba, kuma ya amfanar da mu da Alƙur'ani, ya sa mu cikin waɗanda suke amfana da shi, yake yi masu tasiri a rayuwarsu. Wannan a dunƙule shine abin da nake so na isar. A ƙarshe zan so shi Aramma ya karanta mana wasu ayoyi na wannan sura, Suratul Muddathir, wacce ita za mu karanta insha Allah ta'ala, sai zamanto shine a madadin buɗewa da muka yi. Idan Allah ya kai mu gobe muka zo kuma da izinin Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Hadha wallahu a'lam. Aramma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا.
Wasu da alkhairi. Za mu ga wannan sura tana da aya sama da 50. Akwai kuma al'amura da yawa a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wajen faɗin daidai da fahimtar daidai da kuma fassara daidai da kuma aiki da abin da za mu karanta insha Allah. Muna ma kowa fatan alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya mai da shi gidansa lafiya. A yi haƙuri da abin da ya samu, sai gobe insha Allah ta'ala za mu ci gaba. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
An ce wa fara ƙarfe nawa?